ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 16 ga watan Zulƙada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu wal Marjan fi mattafaka alai Shekhani na Fuad Abdulbaki, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi, a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayyan Abuja. A satin da ya wuce mun kare Kitabul Birri Wasilati wal Adab. Yau za mu tashi a Kitabul Qadr, wato a lamba na 46. Kamar yadda aka saba dai, akwai bambancin ɗan shafe ko nawa shafi na 583, babu kaifiyati khalqil adami fi batni ummihi, lamban hadisi na 1695. An ga wajen? An gani? Na'am. Eh, bari a aje. An gane ai. Kitabul Qadar, wato kitab da zai bayani akan abin da ya shafi ƙaddara. Kamar yadda na mana ishara wancan sati cewan ƙaddara yana daga cikin abubuwa da yawa sukan samu rikici da rashin fahimta a kai. Sannan kuma ƙaddara tana daga cikin rukunan imani, dole ne mutum ya yi imani da ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewan a hadisi da aka tambaye shi game da musulunci da imani, daga cikin imani ya ambata cewa wa tuminu bil qadri khairihi wa sharrihi. To akwai ƙaddara, akwai ƙada. Wato ita ƙaddara abinda Allah ya tsara zai samu mutum tun asali. Sannan akwai ƙada, hukunta ƙaddaran ya faru da mutum. To ƙaddara ta kasu kashi-kashi, shi yasa wasu ba sa ganewa. Akwai ƙaddara ta fil azal, wanda aka ƙaddara a cikin Lauhul Mahfuz, duk da abin da za a yi har ranar tashin ƙiyama ta faru an rubuta shi a ciki. Sannan akwai ƙaddara da ake yinta a daren Lailatul Qadri, kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, ko haka ne? Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, sai me? Inna kunna munzirin. Na'am. To shine mahallu shahid, fiha yufraku kullu amrin hakim. To nan malamai da dama sun fassara fiha yufraku kullu amrin hakim ɗinnan a daren Lailatul Qadri aka yin budget na shekara shekara. Wato bayan an kaddara ma mutum tun asali, kamar yadda za mu ga hadisin farko, a lokacin da yake cikin mahaifiyarsa tun daga halittansa, to duk daren Lailatul Qadri akan sake dubawa. A cikin ƙaddara akwai wadda tana canzawa, akwai wanda ba ta canzawa, akwai wanda take raguwa. Domin a Wanda take canzawa takan canza sakamakon wasu ayyuka da mutum ya yi. Ina fata an gane. A cikin karatun za mu ringa bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Malam ya ce babu kaifiyatu khalqil adami fi batni ummihi wa kitabati rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqawatihi wa sa'adatihi. Babin da ke bayanin halittan ɗan adam tun a cikin mahaifiyarsa, sannan da rubutawa da Allah yake sawa a yi na ƙaddara, wato abin da ya shafi arzikinsa, wa ajalihi da ajalinsa, wa amalihi da aikin da zai yi, wa shaqawatihi wa sa'adatihi, da kuma zai kasance ɗan wuta ko ɗan aljanna. Shine abin da za mu fara karatu a kai. Hadisu Abdullahi ibn Mas'udin: haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa sadiqul masduq. Yace hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abun gaskatawa ya ba mu labari. Kun ga yadda sahabbai suka faɗi game da annabi ko? Mai gaskiya abun gaskatawa. So duk abin da annabi ya faɗa dole ka gaskata shi. Dama yana daga cikin ƙa'idodi na imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ɗa'atuhu fi ma amara, ko wa tasdiquhu fi ma akbara, wa shina bima naha anhu wa zajara, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Sai ka ce ka wa'annan ƙa'idodi shine ka bi annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ka yi masa ɗa'a. In annabi ya ce ka yi, ka yi. In annabi ya ba da labarin abu ko da ya faru ya wuce ko wanda zai faru, ka yi imani da shi. Sannan ka nisanci abin da annabi ya hana, ko ka bi abin da annabi ya yi umarni, ka nisanci abin da ya hana. Sannan kuma kar ka bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta, wanda annabi ne kaɗai zai koya maka wannan bauta ɗin. To in ka yaka shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Shine ya ce sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa. Yace inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman. Yace ana tattara a haɗa halittan ɗayanku a cikin mahaifiyarsa kwana 40. Za ku ga riwayar ta ɗan saba da wanda kuka sani a cikin littafin Arba'una Hadis na Nawawi. Dalilin da yasa za ku ga wasu ruwayoyin a nan suna saba da wanda kila kuka sani, shi akwai ka'idan da ya gina littafin a kai. Idan ya ɗauko hadisin Bukhari da Muslim, to sai wanda lafazinsu ya yi iri ɗaya yake kawowa, amma idan akwai bambancin lafazi to baya kawo shi. Ina ta an gane. Shi yasa za ka karanta shi a wani waje da wani lafazi, a nan sai ka karanta shi da wani lafazi. Za ku ga a wancan na Arba'una Hadis da kusan kowa ya san shi, za ka ga an ce 40 yauman nutfa, akwai kalmar nutfa, cewan kwana 40 yana maniyi. Bi ma'ana lokacin da maniyin namiji da na mace suka haɗu, to sai sun yi kwana 40. Idan suka wuce cikin mahaifar ita matar, to sai ya yi kwana 40 yana nan a maniyinsa. Kamar yadda malaman sharha suka ce, wasu suka ce in ya cika kwana 40 ɗin sai ya canza, wasu suka ce a'a, a kwana 40 ɗin kulli yana canzawa ne kaɗan kaɗan kaɗan, yana cika 40 ɗin yana gama canzawa. Ina ta gane. Summa yakunu alakatan, sannan sai ya zamo gudan jini. Wato yana gudan maniyi, in ya kai rana na 40 sai ya canja.
In ka ɗauki ɗayan fassaran kuma, yana canjawa kaɗan kaɗan, yana cika ranar 40 sai ya gama canja gaba ɗaya, sai ya dawo gudan jini, abinda ake kira alaka, wato dunkulen jini tattararre. An gane ai? Mislu zalika, ya ce kamar haka, kamar yadda yayi yana mani, shine bi ma'ana zai ƙara yin kwana 40. Kwana nawa kenan? 80 kenan. Summa yakunu mudgatan mislu zalika, sannan ya zawo soka shi ma kwatankwacin haka. Bi ma'ana jinin kuma zai ta canjawa kaɗan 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 kaɗan, yana cika kwana na 40 sai ya dawo soka, wato sai ya dawo cikakken halittar mutum. Daga jini Allah ya canza shi, ya sa nama da soka da komai, ya mai da shi mutum. Summa yab'asu Allahu malakan, sannan sai Allah ya aiko da mala'ika. Fayumaru bi arba'i kalimatin, sai a umurce shi da kalmomi guda huɗu. Wato a sa mala'ikan ya rubuta ma wannan ɗin kalmomi guda huɗu. To yanzu kun duba, idan kun duba wancan riwayan, za ku gan da aka ce iya zama alakatan ko mudgatan. In ya zama mudga shine soka ba, za ku ji ya ce summa yursalu alaihi malaku fayanfaku fihi ruh, sai ya hura masa rai. Wato Allah sai ba da umarni sai a hura masa rai. Daga nan barin ba ku wani ilimi. Idan mace tana da ciki, idan cikin ya yi kwana 120, to daga lokacin za ta fara jin motsin ɗan a cikinta, domin a lokacin aka hura masa rai. An gane ai? Tun da gashi abin da hadisi ya bayyana ƙarara, kwana 40 yana mani, kwana 40 yana ji gudan jini, kwana 40 ya zama soka, sai a hura masa rai. To daga lokacin za ta fara jin motsin abin da ke cikinta. To daga nan in tana da ilimi, to za ta iya lura da yanayin cikin, don in ya fara motsi, ta zo ta ɗauki tsawon lokaci ba ta jin motsinsa, ka san kila akwai matsala kenan. To kaga in ba ilimi ba za ta gane ba. Wa yuqalu lahu, sai a ce masa uktub amaluhu, a rubuta masa aikinsa. Nan aiki, kowane irin aiki, zai tashi ne ya zamo masinja a ofis, shine aikinsa har ya gama rayuwa. Zai zama gwamna ne, zai zama shugaban kasa ne, zai zamo hamshakin ɗan kasuwa ne, zai zamo mai sai da tumatir da tattasai ne, zai zamo mai yankan farce ne. Wato duk aikin da zai a rayuwarsa za a rubuta mishi. Salloli nawa zai yi, sadaka nawa zai yi, kyauta nawa zai yi, sabon Allah nawa zai yi, sai a rubuta masa ayyukansa. Wa rizqahu, sai a rubuta masa arzikinsa. Arziki sai a rubuta masa daga ranar da za a haife shi, daga rigan da baban shi ko maman shi ta saya mishi aka fara sa masa, har na 'yan gudumawa.
Allahu akbar.
Kun ga in ka gane wannan sai ka huta, Allah ke azurtawa.
Allahu akbar.
Kaga yaro ba a haife shi ba, amma sai ka ga an ajiye mishi arziki. Mace tana da ciki, sai ka ga uban ya ba da kuɗi ana sayo kaya, ba a haife shi ba, to arzikin shi ne ana tarawa. Ko in an haife shi, wata can kawa, wata can goggo, wata can yagwargwal, wata can inna ce wance ta haifu, me ma zan bata ne?
No.
Wallahi akwai ɗan riga, barin ɗan sayi rigan yaro. Kaga arzikinsa ne, dama rubuta nashi ne.
Allahu akbar.
Wata ta saya ta ajiye, sai ta duba ta duba, sai ta gaba, to ni yanzu tun da saura wata wajen ukun aihu, cikin nan wannan barin ɗauki wannan in bayar. Daman da ta sayo ba na wanda za ta haifa ba ne, na wancan ne.
Allahu akbar.
Bi kadbi riskihi. Sannan rubuta masa gidaje nawa zai mallaka, motoci nawa zai mallaka, keke nawa zai mallaka, mashin nawa, jirgin sama nawa zai mallaka, jirgin ruwa nawa zai mallaka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina ta gane. ‘Ya'ya nawa zai haifa, mata nawa zai aura, Loman tuwo nawa zai yi, loman shinkafa nawa zai yi, kunu cokali nawa zai sha, duk sai ya rubuta maka tun da ran da ka zo duniya. Ruwa kurɓi nawa za ka yi, daga ranar da ka kaɓa kurɓan wannan ruwa da Allah ya rubuta maka, ko ɗigo aka sa maka bai wucewa.
Allahu akbar.
Bi kadbi rizqihi kenan. Wa ajaluhu, sai a rubuta masa ajalinsa. In an haife shi, an jima zai mutu, awa 1 zai kwana kafin ya mutu. An hura masa rai a ciki, amma a cikin wata 5 ɗin nan kafin a haife shi zai mutu, sai a rubuta masa ajalinsa.
Allahu akbar.
Shekara 5 zai yi, 10 zai yi, 70 zai yi, da awa nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, da saƙon nawa, in sun cika ba za a ƙara ba, ba za a rage ba, sai a rubuta masa. Wa shaqiyyun aw sa'idun, sai a rubuta shi ɗan wuta ko ɗan aljanna. To kaga wannan yayi takdimi da takiri ko akan wancan. Kun ga kalman da na faɗa can, kun ga sai yanzu sai ya kawo ta nan, sai ce summa yunfaku fihi ruh, sai a hura masa rai. Kun ga a can za a ce sai a hura masa rai, sai a rubuta masa kaddarorinsa. Nan kuma sai a rubuta kaddarorin ma kafin ma a hura masa rai, sai an tabbatar mishi da abin da zai samu duka tukunna. Sai ce fa innar rajula minkum, lalle za a samu mutum daga cikinku, la ya'malu, yayi ta aiki, hatta ma yakunu bainahu wa bainal janna, wato ya aiki mai kyau wadda zai kai shi aljanna, har ya kasance tsakaninsa da aljanna illa zira'un, sai zira'i. Ina ne zira'i? Nan ko? Wato kaman daga nan ya taka kawai shiga aljanna, abin da ya rage kenan. Fa yasbiqu alaihi kitabahu, wancan littafinsa da aka rubuta sai ya rigaye shi. Fa ya amalu bi amali ahlin nar, sai ya aiki aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wutar. A wancan ruwayan ko sai ya shiga wutan. Wa ya'malu hatta ma yakunu bainahu wa bainan nari illa zira'un, haka za a samu zai aiki irin na 'yan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da wuta bai wuce zira'i ba. Fa yasbiqu alayhi alkitab, littafin sai rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai aiki irin na 'yan aljanna kuma ya shiga aljanna. To wannan hadisin, kamar yadda za mu gani a gaba, da annabi ya faɗa masahabbai wannan hadisin, sai suka ce, to me yasa za mu yi aiki tunda rubuta ka kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, an kuma rubuta aikin da za ka yi, to me yasa za ka yi wahala tunda in kai ɗan aljanna ne kawai ka rayu mana, ba sai ka yi abin da wani abu ba ka zo ka shiga aljanna? An gane ai? Kawai ka yi abin da kake so kawai, shikenan sai ka shiga aljanna. Dama in kai da aljanna ne za ka shiga, in kai dan wuta ne. To sai annabi ya ce musu, kowane mutum ana yassare masa, ana sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi domin sa. In ɗan aljanna ne, aikin aljanna zai zama mishi da sauƙi. In ɗan wuta ne, aikin wuta ne zai zama mishi da sauƙi, aikin aljanna sai ya zama mishi da wahala. Haka Allah ya tsara. Ina ta an gane. To me hadisin yake nufi ƙarshe cewa mutum zai iya aiki irin na 'yan aljanna, daga ƙarshe na abin nan? Shine yake fassara wancan hadisi da ke fassara cewa al'amalu bi khawatimiha, shi rayuwa kullum akan me mutum ya cika, me akan me mutum ya cika. Shi yasa duk yadda mutum yake aikin alheri, ba ka yanke mishi wane ɗan aljanna ne a aƙidan ahli sunna, sai dai ka masa kyakkyawan tsammani. Ina ta gane. Sai dai wanda Allah da manzonsa suka yanke masa shi ɗan aljanna ne, irin su Abubakar da Umar, da nassosin hadisai daga annabi sun ce su 'yan aljanna ne. Hakan nan duk yadda mutum yake sabo, da za a samu wanda zai zo yanzu ya yi sabo irin na Fir'auna, ba za ka ce mishi ɗan wuta ba kafin ya mutu, sai dai ka ce in ya mutu a wannan hali ana sa tsammanin ya shiga wuta. An gane ai? Amma ba za ka tabbatar ka yanke ba.
Ba za ka yanke shi ɗan wuta ba ne ba, saboda baka sani ba akan me zai gama. Shi yasa a Riyadu Salihin mun karanta wani hadisi kamar shekaru 15 in ba ku manta ba, ko 17. Wani annabi, riwaya take cewa wasu mutane biyu suna ba annabi mamaki, yana dariya, Allah yana dariyan waɗansu mutane biyu, wato sun ba shi sha'awa yana dariyansu. Za ku tuna hadisin? Ya ce wannan musulmi ne, wannan kafiri. Sai aka je yaƙi, sai ainihin kafirin ya kashe musulmin. Kaga musulmi ya shiga mai, ya yi shahada. To ana nan inda ya mutu a wannan halin fa, ko ya mutu a yaƙin, wuta zai tafi. Sai kuma ya zo ya musulunta, ya tafi yaƙi, shi ma sai aka kashe shi, ya shi ma ya shahada.
Allahu
Shine Allah yake musu dariya, sun ba shi sha'awa. To kaga yana nuna ba a yanke ma mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna in yana raye, sai dai in Allah ne ko manzon Allah da nassin Alkur'ani ko nassin hadisi, kamar yadda ya ce su Fir'auna ‘yan wuta ne, ko su Abu Jahl, su Abu Lahab, sunna ta nuna ‘yan wuta ne, da duk wanda hadisi ya nuna su ‘yan wuta ne, to wannan kace ɗan wuta ne, ka kira sunan shi kace ɗan wuta ne, ba kai laifi ba. Amma duk wanda babu nassi daga Allah ko manzon Allah, baka yanke mishi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, sai dai kuma wanda ya mutu akan kafirci ko shirka. To wannan ko da nassi ko ba nassi, nassi ya yanke cewa ɗan wuta ne. An gane ai? Mun fahimci yadda aqidan ahli sunna take. Daga duk yanda ka ga mutum yake aikin alheri, sai ka ce Allah ya karɓa masa, Allah ya sa ya yi kyakkyawan cikawa. To me ke taimaka ma mutum ya samu kyakkyawar cikawa? Malamai suka ce shine a lokacin da yake yin aikin alheri, to ya yi ƙoƙarin saka ikhlasi yin aikin don Allah. To Allah zai taimake shi, ya tsare shi, ya tsare mishi aikin har ya cika a kai. Wato ya yi wa Allah da gaske. Amma in bai ma Allah da gaske ba, to irin shi ne zaka ga ƙarshen rayuwansa dab da zai mutu sai wani aikin da zai shigar da shi wuta, sai Allah ya ɗauki ran shi a kai, saboda bai yi wa Allah da gaske ba. Ina kan gane. Hakan nan kuma wanda shi kuma zai da gaske bai gane ba ne, to inda gaske yake bin Allah. Yanzu kuma akwai kiristocin da suna ganin da gaske lada za su samu, ko?
Na'am.
To ta yana yi da gaske nan, ƙarshen rayuwarsa sai gane musulunci shine daidai, yana shiga musulunci sai ya mutu. To shine ma'anan ƙarshen wannan hadisin.
Na'am.
Ko mun fahimci yadda hadisin yake? To abin da ke damun wasu, za ku ji wasu suna magana a kai. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce idan ajali ya zo ma mutum, la yu'akkiru Allahu nafsan iza jaa ajaluhu, ko can ba a jinkirta ma wani rai idan ajalinsa ya zo. A wani wajen ba a jinkirta masa, wala yastaqdimu, ba a gabatar da shi, ba a ɗauka kafin lokacin a kashe shi, ko kuma bayan lokacin a kashe shi, lokacin bai yi ba a kashe shi. To ƙaddara da take canjawa kuma, ga hadisi can kuma ya ce mana in mutum yana son rayuwar shi ta yi tsayi, bayansa ya yi kyau, ya sada zumunta, ko? To yanzu sada zumunta sanadiyya ne na me? Na tsawon rayuwa. Duk da wasu sun fassara tsawon rayuwan wato albarka Allah zai ƙara ma mutum a rayuwa, amma ba kwanakin ba ne. Wasu suka fassara shi a zahirin shi, suka ce a'a, kwanakin za a ƙara saboda wannan aikin alheri da aka yi. To in ka ɗauki wannan hadisin, sai ka dawo wancan ayan da muka fara da ita. Wato wannan akwai budget na farko na asali na Lauhil Mahfuz wanda Allah ya rubuta kome da zai faru. To akwai kuma ƙaddara ta me? Ta shekara-shekara, wanda kamar budget ake yi a cikin daren Lailatul Qadri.
In daren Lailatul Qadr ya zo, Allah zai duba bayinsa. Idan ya duba bayinsa, sai ya dubi irin ayyukansa, wanda ya cancanci a canja mishi wani abu ko a rage mishi wani abu saboda wani aiki da ya yi, to a daren Lailatul Qadr za a yi mishi. Da an rubuta maka shekaran nan za ka samu miliyan 30, sai aka ga kayi kiyamun laili sosai, kayi sadaka da yawa, kayi kyauta da yawa, sai a canja a dikin daren Lailatul Qadr, sai Allah ya ƙara maka, ya ce a rubuta maka 40 a shekara. An gane ai? A'a, da kaza ne, amma an lura ya sha giya can, ya yi zina can, ya yi kaza can, to a canza mishi saboda sabon Allah ya ɗan shiga wahala. Da zai samu miliyan 10, amma a bar shi da rabin miliyan gaba ɗayan shekara, ya ta wahala a rayuwa. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, a kuntata masa. To budget na daren Lailatul Qadr kenan. Sannan akwai budget na yini yini. Allah yana duba bayansa saboda ɗan wani abu da kai, kila a ɗan maka wani abu, duka akwai shi. Shi yasa na zo da wannan littafi, ba don wai a karanta ba, sai dai in nuna wa ɗalibai 'yan uwanmu, in kana son ka san abubuwan da ya shafi ƙaddara da hukunci wajen ƙaddara, ku nemi wannan littafin Shifa'ul Alil. A gan shi, hasko shi su gan shi, don in su je su neme shi. Shifa'ul Alil fi masail al-qada'i wal qadar wal hikmati wat ta'lil. Wanda ya wallafa wannan littafi shine Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, almajiri Ibn Taymiyyah al-Harrani. Malamai da yawa in suna rubutu akan kaddara, babi na kaddara, in sun yi bayani, sun yi bayani, sai su ce maka ka nemi wannan littafi, cewa Ibn al-Qayyim ya zuba ilimi game da kaddara, bai bar ma wani malami da zai zo bayan shi har ya samu wani sabon abun da zai ce a kai ba. Zai gamsar da kai insha Allahu. Idan ka duba content ɗinsa nan, kaɗan daga ciki, za ka ga kaga ya ce babul awwal fi takdiril maqadir qabla khalqi samawati wal ardi. Akwai kaddara da yayi kafin a halicci sama da ƙasa, sammai da ƙasa, kafin a yi halicce su akwai kaddara da aka yi. To wannan kaddara ɗin ya tattauna shi. Babi na biyu ya ce fi takdiri rabbi tabaraka wa ta'ala shakawatul ibadi wa sa'adatihim wa arzakihim wa ajalihim wa amalihim qabla khalqihim, wa huwa taqdiru thani ba'da taqdiril awwal. Wannan content ɗinsa ne, yana ɗan gaya mana ne mu ji. Sai ya ce wato na biyu shine ƙaddaran Allah tabaraka ta'ala game da zaman mutum ɗan wuta ko ɗan aljanna, da kuma arzikinsa da ajalinsa da kuma aikinsa kafin a halicce shi. Kun ga kamar wannan hadisi da muka karanta kenan, an gane ai. Sannan ya ce babi na uku akwai fi zikiri ihtijaji Adam wa Musa fi zalika wa hukmun nabi sallallahu alaihi wasallama li Adam salawatullahi wa salamuhu alaihi. Jayayyan da Annabi Musa da Annabi Adamu suka yi akan kaddara, Annabi ya hukunta cewa Annabi Adamu ya fi daidai akan kaddara. Za mu karanta hadisin, yana nan. Sannan ya ce babun rabi, babi na huɗu, ya ce fi zikiri takdiri salis wal janin fi batni ummihi. Ok, wannan shine na wanda muke karanta, hukun wato kaddarar da aka ma mutum yana cikin mahaifiyarsa. To haka za ka gani ga takdirul khamis fi zikiri takdirul rabi Lailatul Qadr, kaddara da take a daren Lailatul Qadr. Sai babu sadis fi takdiril khamis, kaddara ta biyar ita ce yaumi, kowace kaddara yaumi. To in ka bi littafin nan ka karanta shi, to za ka samu warwarewa game da kaddara. Domin kaddara rashin fahimtar don aƙida ce, amma yana da wahala sai ka nutsu. Don akwai wanda suke cewa ai aikin da kake ma tun da kaddara ne, to ko an ga kana shan giya, Ko an ga kana zina, ai ba komai, daman Allah ne ya kaddara. Inda ba Allah ya kaddara kuma yana Allah na da ikon ya hana ka, tunda ya barka ya baka dama ka yi, to ai ba komai. Akwai masu cewa kuma mutum kamar gashi ne akan iska, komai shi an kaddara ne, bai da abin da yake yi na kanshi, duk abin da ka gani yana yi kaddara ne. An gane ai? Shi yasa zaka ga su ce maka ga jabaru, ga jabariya, ga wane ne da sauransu, kadariya, jabariya da sauransu. To duka sai mutane suka yi taɓata. Ga maka'idar ita ce, Allah ya kaddara maka, ku fahimci wannan da kyau, Allah ya kaddara maka ga abin da zai same ka ko ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, amma sai ya umarce ka ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. To wannan abin da za ka yin shine na sabab na haɗuwa da wannan ƙaddara ɗin da ya ce za ta same ka. An gane ai? Allah ya ce ƙaddara abu kaza zai same ka, abu kaza zai same ka, amma mara kyau. Sai ce to kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. To wannan ka yi abin da ya hana ka nan, idan ka yi shi, shi zai zama sabab na samuwan wancan abin da ya ƙaddara maka.
Allahu akbar.
Kenan ƙaddaran tana tafiya da me? Da aikin. An gane ai? In ka ki yin aikin, ka ki bin Allah, to ƙaddaran sai ta ɗauke ka zuwa inda ba daidai ba. In kuma ka yi aikin, sai ƙaddaran ta ɗauke ka zuwa inda yake daidai. Shi yasa za mu karanta hadisin yanzu nan, za ka ga an ce akwai kowane mutum yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. To sai Allah ya halicce mu, ya ba mu hankali, ya ba mu shari'a, ya ba mu ƙa'ida. To wanda ya bi Allah, to sai Allah goge wannan gida na wuta, sai a bar mishi na aljanna. Wanda kuma ya saba wa Allah, sai a goge wannan kaddara ta gidan shi ta aljanna, ya ta mummunan aiki, sai a bar mishi na wuta. Ina ta an gane wannan. To in kana son ka gane kaddara, ka dawo kan tauhidi, asalin tauhidi. An gane ai? Wato Allah shi yake komai, kuma Allah ya san da komai kafin ya faru, amma Allah sai ya ce ka yi aiki. Allah zai iya baka aljanna ba ka yi aiki ba, ko? Amma sai ce a'a, ka yi aiki shine sababin ka samu aljanna. Kamar ya kenan? Ya ce shi yake azurta ka, ko ba Allah ke azurtawa ba? Amma ya ce ka je ka yi kasuwa. So in ka zauna a ɗaki ba za ka yi arziki ba. An gane? Yawwa, don ne? Don baka bi sabab ɗin ba. Idan za ka yi tafiya, ka je ka yi juyen baƙin man mota, ka duba tayunka duka lafiyayyo, ka duba komai motanka daidai, ka shiga mota ka kama hanya, sai ka je ka yi hatsari, kaddara. An gane ai? A kana kallon tayanka ta kana tafiya tana rawa, ka ce ba komai, za mu lallaba, sai ka yi accident. To wannan ba kaddara ba ne, me? Ganganci. An gane? To ka'idar ita ce akwai tauhidi, akwai shari'a. Mun fahimta? Shi shari'a shine al'akazu bil asbabi, shi kuma kaddara shine abin da Allah ya rubuta. Wato in Allah ya rubuta maka za ka yi abu, to cikin ayyukan da ya ce ka yi, a nan ne Allah zai haɗa ka da abin da Allah ya kaddara maka za ka abin nan. Kila an ɗan fahimta. Ba za ka zauna ka ki yin aiki ba, ka ce Allah ya kaddara maka. A'a, ka yi aiki sannan ka haɗu da ƙaddarar. Mun fahimta ai? Shi yasa wani lokaci sai na Umar ya samu wani mutum yana zaune gindin bishiya yana addu'a, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni. Sai na Umar ya ce mishi, kai bawan Allah, kana zaune a gindin bishiya a inuwa kana Allah ya azurta ka, ya Allah zai azurta ka kana zaune waje ɗaya? Sai ya ce, ya amirul muminin, alam takra kitaballah, kai baka karanta littafin Allah ba ne? Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi Rizquha. Babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah ne ke azurta ta. To dan na zauna ina noman arziki a nan, menene? Allah ne mai azurtawa. To kaga ya karanta aya amma bai fahimce ta ba. Sai na Umar ya yi dariya, sai ce ai ita ma dabban sai ta fita kiwo, in sun zuwa ne sai ya fita ya je ya yawo sannan ya samu, ba yana kwance ne a gidansa yake samu ba. To in ka fahimci wannan, to za ka fahimci kaddara. An gane? Ba za ka ki yin sallah ka ce ai dama Allah ya rubuta in ni dan aljanna ne zan shiga aljanna, ba za ka shiga aljanna ba, don Allah ya ce masu sallah ne za su shiga aljanna. To za ka yi sallah da fatan Allah ya kaddara ka cikin yan aljanna, sai ka shiga aljanna. Ina ta an gane, an dan fahimta ko? To Allah ya shiryar da mu. Amma nemi wannan littafin, Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar wal Hikmati wat Ta'lil na Ibn Qayyim. Gashi kuma ba mai yawa bane, mujalladi ɗaya ne, bai fi girman Bulugul Maram ba. Ɗaliban ilimi, ka zauna dare ɗaya ka karanta shi, ko kuma ka abin nan, ka samu malami ya karantar da kai ya yi bayani. Hadisi na gaba ko? Hadisu Anas ibn Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, yace inna Allah azza wa jalla wakkala birrahimi malakan yaqul. Allah madaukakin sarki ya wakilta mala'ika ga mahaifa. Mala'ika yana cewa ya rab nutfa, ya Allah, ga ainihin wannan nutfa, wato ko ya bashi umarni, shi yake sarrafa wannan maniyin idan aka saka shi, har in an zuba maniyin shi yake sarrafa shi har ya dawo mai alaka. Sai ya ce ya rabbi alaka, to gashi ya dawo alaka. Ya rabbi mudga, gashi ya dawo soka. Fa'iza arada an yabdiya khalqahu qala, in yana sai cikita halittansa sai ya ce a zakarun am unsa, shin wannan halittan za a yi shi namiji ne ko mace? Shi za yanzu kaga a ilmance, ku je ku gwada ku gani, zai wuya masu gwadawa su ce namiji za a haifa ko na mace su gane kafin wata 4, yana da wahala. To lokacin da aka gama halittan shi wata 4 za a hura mishi rai, to lokacin ne halittansa ya cika, suna iya gane wannan halittan namiji ne, wannan halittan mace ce. Kun ga ilimi ne. Amma lokacin da kafi ya zama soka ɗin nan, ba za su iya ganewa ba, don bai fitar da sura ta siffan halittansa ba. An gane ai? To nan ne mala'ikan zai tambaya, shin namiji za a yi shi? Wato bayan ya yi kwana 80 ya je na 120 kenan ko? Idan namiji ne to sai a ciki ta halittansa a surar namiji, in na mace ne sai a ciki ta halittansa a surar mace. Shakiyun an sa'idun, za a rubuta shi wannan ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Famar rizqu, to me arzikinsa? A rubuta masa abubuwan da duk zai samu. Wal ajalu, hakan nan ajali. Fayuktabu fi badni ummihi, sai a rubuta masa a cikin mahaifiyarsa. To kun ga in mutum ya san irin wayannan hadisan ko, ba wanda zai baka tsoro a duniya, ko akwai? Eh, don ka je wajen aiki wani yana maka keta, kar ka ci gaba, ba zai iya ba. Domin yadda Allah ya rubuta maka bai isa ya tsare abin da Allah ya rubuta maka ba, domin Allah ne zai zartar da abun ba shi ba. An gane? Sai sa wancan hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa da dukkan al'umma za su taru akan su cutar da kai, ya ce ba za su iya cutar da kai ba sai da wani abun da Allah ya rubuta. Wato ko sihiri mutum ya je ya yi maka don abunka ya lalace, ko don karka ci gaba, ko a kore ka a aiki, ko wata keta, to wannan sihirin ba zai yi ba sai da izinin Allah. Wa ma hum bidarina bihi illa bi iznillah, ko ba zai taɓa cutar da kai ba sai da izinin Allah. Haka yace da duk mutane za su taru don su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Shi ma yana cikin arba'una hadis. An gane? To in ka gane wannan, musamman talaka, za ka huta, za ka daina zagin mutane. Eh, yanzu talaka ya zauna ya ta zagin mutane. Kaga mutum yana da kuɗi, ya ci kaza, ya sha Five Alive, Kar a mai da ni malam Five Alive, muna da five a ciki ko? An gane? Duk wani kayan daɗi zai ci, yana da wadata, ya kwanta a gida mai kyau, gado mai kyau, ya auri mata mai kyau, ya samu mota mai kyau, ya yi azumin Litinin, ya yi azumin Alhamis, ya yi sallan nafila, ya yi rawatib, ya yi sallan dare. Kai kuma ɗan banza kana fama da yunwa kana zagin shi wai bai taimake ka ba. Sallan da kai na farilla da kyar ba kai nafila ba, a kwashe ladan gobe kiyama a bashi a ƙara mishi. To kai wani irin asararre ne? Ina ta gane. To wannan hadisin sai ka gane cewa eh, wani in Allah ya kaddara zai taimaka mun, zai taimaka mun. An gane ai? Wallahi in Allah bai rubuta za ka samu abu ba, ko ubanka ne shugaban kasa, ba za ka samu abun ba. Ƙarshe kenan dai ko? Wallahi ba za ka samu ba. Sai ka fito mutane suna matsiyaci, baban shi shugaban kasa ya, amma haka yayi duk komai aka masa bai yi amfani ba. Ina da an gane. To ka ɗauka Allah ya halicce ka da arzikinka. Babu laifi don ka nemi taimakon wani, amma kar ka ɗauka cewa idan bai maka ba shi ya hana ka arziki. Ya samu dama bai buɗa mun ba, bai mun kaza ba, muna tare, classmate ɗina ne, ɗan baffana ne, kakanmu ɗaya, duk wannan bata taso ba. Ina ta gane. Allah ya ƙaddara zai maka sai ya maka. Allah ya ƙaddara ba zai maka ba sai ya haɗa ka da wani can wanda ƙila haɗuwa bai wuce sati ɗaya ba, sai ya maka abinda fiye da abinda kake tunanin shi wannan zai maka sau 10. Allah ya sa mu dace. Lokaci ba na son a wuce lokaci. Yayi ko? Lokaci yayi ko? To, ina ga sati mai zuwa za mu ci gaba insha Allah da sauran bayanai game da ainihin hadisan. Na'am. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Amma mu riƙa yarda da ƙaddara, kuma mu yi al'akazu bil asbabi. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi shi. Duk abin da Allah ya hana, ka hannu. Sannan duk abin da ya same ka, ka ce to haka Allah ya so. Ina ta gane. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mu ba da